Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai. Ga masu son ganin shirye-shiryen mu, da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Tuna wa mutanenmu masu gani da sauraro a ci gaba da bibiyar wannan shiri ta hanyar danna ƙararrawa da kuma danna alamar liking da kuma following da subscribing ko yanda mutum zai gani da zarar an ɗora. Ga Allah giɗo ɗon shiri fuu. To ni ai ga Allah tokku tokkoya.
Masha Allah.
Yaro ne yau aka tabbatar masa da aikinsa a wata ministry a Abuja, wanda aikin nan babban aiki ne da kowa zai yi ƙoƙarin a ce ya samu wannan aiki. Abin da ya faru dangane da shi wannan yaron da nake cewa zan ba da labarinsa shine mahaifinsa wanda ya haife shi shine ya tafi har Abuja nema masa aiki. Kasancewar yana da wani aboki a wannan ministirin, ya ce masa yana so ya ba wa ɗansa aiki, sai ya ce shi bai da hurumin nema masa aiki, amma akwai ogansu wane, tunda suna da kyakkyawar alaƙa da shi, ya taso shi da ɗan daga nan garin Kano su taso su tafi Abuja su nema ma wannan yaron alfarma a wajen wannan mutumin, ko da in an samu wani space sai a saka wannan yaron. Mahaifin ya yadda, ya ɗauki yaronsa suka tafi Abuja wajen shi wanda ya sani. Daga nan shi kuma ya ɗauke su ya kai su babban ofis na wancan shi mutumin da ya ba da aikin a halin yanzu. Wato labarin da nake so in baku dangane da wannan, har nake cewa labarin yana da muhimmanci, shine shi wannan mutumin da ya kai su ofis ɗin, ana shiga ofis ɗin sai ya ga shi ogan nasa ya tashi tsaye yana kallon shi baban yaron da kuma yaron. Sai ya tashi ya gaisa da su, suka gaisa, suka yi komai da komai. Yake ce masa, "Alhaji wane ko?" Sai ya ce masa, "Eh, ni ne." Sai ya ce, "A Alhaji, zauna." Ya bashi wuri, ya ce masa kaza, suka fara dai magana. A taƙaice dai abin da nake so nuna muku shine shi wannan mutumin da aka kawo yaron wajensa da wannan mutumin tsohon ya riga da ya san su already. Sanin da ya masa shine akwai lokacin da ya zo yana karatu a Kano, shi wannan mutumin shine ya taɓa taimaka masa da kuɗin registration, da tun a lokacin ina ji kuɗin bai fi naira ko 200, saboda ake magana ake ta shekara kusan 40. Yanzu mutumin, shi baban yaron da aka bawa aikin, shekararsa kusan 70 da wani abu. Tun yana karatu ya taimaka masa da wannan naira 100 ne ina ji ko naira 200 kuɗin registration da me ya bashi, har da kuɗin accommodation, kuma ya ce ya dinga zama yana cin abinci a gidansa. Ya ma manta ya yi wannan abun shekara da shekaru, sai yanzu ne da shi mutumin nan bai manta da fuskarsa ba, a tsufansa haka yana ganin sa ya gane shi. Sannan ya dinga ƙoƙarin ya tuna mutumin, "Ai ka san ni lokaci kaza ka taɓa taimaka min, gashi gashi." Shi wannan tsohon ya ce shi wallahi bai san ma an yi wannan labarin ba. Ya ce, "Ni ne fa wani na taɓa zuwa wajenka ka bani kuɗin makaranta, har na zo gidanka kaza kaza nake karɓar abinci ma, na zauna unguwa kaza, ba unguwa kaza kake ba?" Ya ce eh, tabbas ya san unguwa kaza yake, yanzu ma daga can yake, ya san cewar yana ɗan abubuwan taimako, amma wallahi ba zai iya gane cewar shi ga wanda da wanda ya taimakawa ba. Ya yi salati, ya ce, "To babu komai, yanzu mai taho da kai?" Ya ce ɗansa ne gashi yake neman aiki, sai ya wane magana, wane ya ce su zo, sai a zo a nemi, saboda halin rayuwa yanzu shi ma ba abin da yake, ga ɗan ya gama karatu kuma ba abin da yake, babu ma kuɗin kasuwancin. Ya ce masa, "To baba, wannan ba iya ɗanka ba ne, ni ma ɗana ne. Saboda haka da farko dai zan ɗauke shi zan kai shi gidana, sannan kuma abu na biyu zan tabbatar maka da cewa ko da kujerata da nake kai ne sai na ɗora wannan ɗan naka, don duk abin da nake ciki." Ya ce lokuta da dama yakan so ya je ya tambaya, sai ya ga kamar idan ya je ya tashi ko ba zai same shi ba, kuma ga yanayin aiki yasa bai je ya tuntube shi ba, amma yana nan da shi a ransa, bai manta wannan alherin da ya masa ba. A haka ya ɗauki yaron na ya mai da shi gidansa, ya ɗauko mutumin aka ɗauko shi a mota Hilux, Har da security aka dawo da shi Kano da kayan abinci da jari da shi ma zai fara tafiyar da rayuwarsa. Har matan gidan bai manta da sunansa ba da suke ba su abinci shekara 40, amma bai manta ba, ya ɗauka ya je ya ba su wannan abinci, sannan ya riƙe yaron. A yau ne aka ba da labarin cewa an tabbatar da wani yaron ya ba shi aikin, kuma aiki mai kwari. Wato hikima dangane da wannan labarin shine, wallahi azim, alheri da ka gani da taimakawa wani abu ne mai muhimmanci. Kada ka sake a ce da kai za a yi wani bakin ciki, ko a ce za a kushe masa hanyar samu, ko a tokare masa ko wani abu. Baka san ran da ₦1,000 za ta je ta dawo ta zama maka miliyan 100 ba.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.